An ƙirƙiro jihar Kano a ranar 27 ga watan Mai na shekara ta 1967, lokacin da gwamnatin soja ƙarƙashin Janar Yakubu Gowon ta rushe tsarin lardi-lardi da ake da shi, wato regions, tare da ƙirƙiro jihohi a maimakonsa. Don haka ne aka ƙirƙiro jihohi guda 12, kuma jihar Kano tana ɗaya daga cikin waɗannan jihohi 12 na farko da aka ƙirƙiro a Najeriya. An turo kwamishinan 'yan sanda CP Audu Bako domin ya zama gwamnan jihar Kano, kuma ya riƙe jihar Kano tun daga shekara ta 1967 har zuwa shekara ta 1975. Ita dai jihar Kano, lokacin da aka ƙirƙiro ta a wannan lokaci, ta ƙunshi masarautu guda huɗu ne, wanda su suka haɗe suka samar da abin da ake kira jihar Kano. Waɗannan masarautu su ne masarautar Kano, wadda take mafi girma kuma fiye da rabin jihar ƙarƙashinta yake, sai ko masarautar Haɗeja, sai masarautar Gumel, sai masarautar Kazaure. Waɗannan masarautu guda huɗu su suka haɗu suka samar da abin da ake kira jihar Kano. Kuma jihar Kano ta ci gaba da zama jihar Kano har tsawon wani lokaci kafin a yage yankin masarautun Haɗeja, Gumel da Kazaure, inda aka ƙirƙiro jihar Jigawa a shekara ta 1991. A wannan lokaci ne waɗannan masarautu guda uku suka fita daga cikin lissafin jihar Kano, inda jihar Kano ta dawo ƙarƙashin masarautar Kano. Wato dai ana da masarauta ɗaya kuma ana da jiha ɗaya kenan, wato jihar Kano kuma masarautar Kano. Tsawon waɗannan lokutai tun kafin a cire jihar Jigawa a shekara ta 1991, jihar Kano ta fuskanci ci gaba da kuma ƙalubalen zamani. An samu ci gaban zamani ta ɓangaren samar da tituna da samar da ruwan sha da wutar lantarki a birni da ƙauye, da kuma ci gaban ilimi daga firamare har zuwa jami'a. A wannan lokaci ne ma aka ƙirƙiro kwaleji-kwaleji da kuma jami'a, wato Jami'ar Bayero. A wannan lokaci kuma Kano ta haɗu da ƙalubale daban-daban na rikice-rikice. Mafi shahara shine rikicin Maitatsine wanda aka yi cikin watan Disamba na shekara ta 1980. Tsawon wannan lokaci, tun daga shekara ta 1967 har zuwa wannan lokaci, an yi gwamnoni guda 18 a jihar Kano. Gwamnonin kuwa su ne CP Audu Bako, Kanal Sani Bello, Group Captain Ishaya Shekari, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, Alhaji Audu Dawakin Tofa, Alhaji Sabo Bakin Zuwo, Air Commodore Hamza Abdullahi, Kanal Ahmad Daku, Kanal Muhammad ko kuma Air Commodore Muhammad Ndatsu Umaru, Kanal Idris Garba, Architect Kabiru Ibrahim Gaya, Kanal Muhammad Abdullahi Wase, Kanal Dominic Oneya, Kanal Aminu Isa Kwantagora, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Malam Ibrahim Shekarau, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma gwamna na yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma ita jihar Kano tana da ƙananan hukumomi har guda 44. Waɗannan ƙananan hukumomi sun haɗa da Ajingi, Albasu, Bagwai, Bebeji, Bichi, Bunkure, Dala, Ɗanbatta, Dawakin Kudu, Dawakin Tofa, Doguwa, Fage, Gabasawa, Garko, Garin Malam, Gaya, Gezawa, Gwale, Gwarzo, Kabo, Kano Municipal, wato ƙaramar hukumar cikin birni, Ƙaraye, Kibiya, Kiru, Kumbotso, Ƙunci, Kura, Madobi, Makoɗa, Minjibir, Nasarawa, Rano, Rimin Gado, Rogo, Shanono, Sumaila, Takai, Tarauni, Tofa, Tsanyawa, Tudun Wada, Ungogo, Warawa, Wudil. Waɗannan ƙananan hukumomi dukansu su ne ƙananan hukumomin da suka samar da jihar Kano a yanzu, kuma kowace ƙaramar hukuma tana da hakimi wanda yake a ƙarƙashin masarautar Kano, yake karɓar umarni daga sarkin Kano.